أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan dare na ranar Litinin, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Disambar, miladiya na 2020, a wannan shafi na Hubbu Ahli Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda waɗanda ke cikin wannan shafi suka sani, akwai maganganun da suka taso waɗanda wani ya wajaho tambayoyi akan 'yan Shi'a. Daga jerin wa'annan tambayoyi yana tambayan mawqif ɗin 'yan Shi'a akan maluma na mazhaba kwara huɗu ko imaman mazhabobi kwara huɗu kamar yadda suke faɗa, wanda a tunanin wannan mai tambayan ko a bin da ke cikin kwakwalwan wannan basalafen, yana jin cewa dole ne biyar waɗannan maluman da suke bi na mazhabobi kwara huɗu. Bal yana daga cikin ma abin munanawa Shi'a ƙin biyayya ga waɗannan maluma na mazahib ɗin da ake kira almazahibu al'arba'a. Wannan yasa na yi alkawarin cewa da inayan Allah za na yi karatu mai taken Abu Hanifa fil Mizan. Za mu ɗora Abu Hanifa a bisa ma'auni domin al'umma ta san da muka ƙibin waɗannan malaman mazhabobin nasu, me dalilinmu, me hujjanmu, tare da rintsa ido akan cewa su ba sa daga cikin a'immatul athhar salamullahi alaihim, waɗanda Allah da manzan Allah ya umarci mu bi a cikin ruwaya mu'tabira a gunsu cewa addini zai samu shugabanni kwara 12 ne. Wa'annan sun hauro ne waɗanda sarakai suka saka su kamar yadda ni faɗa, saboda a hadafi ɗin siyasa na yaƙan mazhaban iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Kuma wani abin shawa, wa'annan mutanen da ke yaƙan 'yan Shi'a suke suka da kyaran 'yan Shi'a akan cewa suna da a'imma 12, a lokaci ɗaya kuma su sun yadda suna da imamai huɗu. Idan za ka yi mamaki, ka yi mamaki akan wannan. Mushkila ba shi ne ba wani mai addini ya ce na da imami, ba shi ne mushkila ba. Domin ahli sunna ma sun yarda suna da imamai. Menene mushkila? Wanda zai ce imamansa 12 ne kuma iyalan gidan annabi. Amma wanda zai ce yana da imamai amma ƙwara huɗu waɗanda ba iyalan gidan manzan Allah ba, al'umman nan ba ta da matsala da su. Da a ce sadda suke yaƙan mu, suke kyaran mu, suke faɗa da mun ce muna da a'imma 12, a ce a duniya su babu wani abu da ake kira imami. Mu'sif suna da imaman. Amma matsalan mu mun bi iyalan gidan manzan Allah ne.
Allah ya yi gaskiya da yake faɗa a cikin Suratul Nisa, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da sha'ani na iyalan gidansa, lokacin da wannan al'umma ba ta murna, ba ta so ta ji ambaton iyalan gidan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bal duk wanda ya dangana kansa ga wannan gidan, to wannan al'umma takan fitine sa, ta yaƙe sa, ta kafirta shi, a fidda shi daga cikin musulunci. Suna kallon shi wanda baya intima'i ga wannan al'umma. Wannan yasa kake ga kullum suke magana, to suna dangana mu da Yahudawa. Laifinmu mun yarda muna da imamai, amma ba irin nasu imamai ba. Mu namu imamai iyalan gidan annabin rahama ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Su kuma nasu imamai ne da sarakuna sun ka ƙirƙira, suka ba su kwangila ta faɗa da iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Wannan ba sabon abu ba ne. Tun rayuwan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, akwai waɗanda duk sanda aka faɗi wani abu na manƙaba ko daraja ko matsayi ga iyalan gidan manzon Allah ba sa so. Har Allah ya ce wa annabinsa, am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Allah ce ko suna hasadan mutane ne ala ma atahumullahu min fadlihi, akan abin da Allah ya ba wa'annan mutane na fadalansa. Su waye annasu ana? Annasu ne iyalan gidan manzon Allah. Abinda ayan ke faɗa gaba shi zai nuna muna Allah yana magana da iyalan gidan annabin rahama Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce ko suna hasadan mutane ne, ma'ana ko suna hasadan iyalan gidan manzon Allah ne akan abin da Allah ya ba su na fadala da fifiko. In hakan ne, faqad ataina ala Ibrahim alkitaba. Ai mun ba iyalan gidan Annabi Ibrahim littafi, ba iyalan gidan manzon Allah ne kaɗai an ka fara yi ma wannan gatanci ba. A'a, Allah ya ce iyalan gidan Annabi Ibrahim ma mun musu haka, mun ba su littafi wal hikimata, mun ba su hikima, wa atainahum mulkan azima, mun ba iyalan gidan Annabi Ibrahim mulki mai girma. Ba iyalan gidan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗaya aka fara yi ma irin wannan gatanci ba. Me yasa wani al'umma ke hasada in aka faɗi wani matsayi na Imamu Ali alaihi salam? Ku kalli yadda wa'annan mutane suka yarda da Maliku imami ne, Abu Hanifa imami ne, Shafi'i imami ne, Ahmad bin Hanbal imami ne, ina yaƙi yake Ja'far Sadiq ya ce imami ne, ka ce Ali alaihi salam imami ne, ka ce Imam Husaini imami ne, ka ce Imam Hassan Mujtaba alaihi salam imami ne, Imam Husaini alaihi salam imami ne, ka ce Ali Zainul Abidin salamullahi alaihi imami ne. Koro wa'annan a'imma 12 shine mushkila. In za ka karɓi wa'annan da ba iyalan gidan manzon Allah ba, baka da matsala. An yarda wa'annan imamai ne, kaga hasadan al'umman nan ga iyalan gidan annabta. Me ke da kwai gun Maliki da babu shigun Ja'far Sadiq alaihi salam? Me ke da kwai gun Abu Hanifa wanda babu shigun Ja'far Sadiq alaihi salam? Me ke da kwai gun Ahmad bin Hanbal wanda babu shigun Ja'far Sadiq alaihi salam? Me ke da kwai gun Shafi'i wanda ba shi a gun Ja'far Sadiq alaihi salam? Duk mu gama wannan, su waye aife su da har za mu fifita su, mu yadda da imamancin su, mu fannada, mu ƙaryata imamancin a'immatul athhar salamullahi alaihi, waɗanda su ƴaƴan Fatima Zahra ne salamullahi alaihi. Billahi alaikum, inda waɗannan mutane ba makiyaye manzon Allah ba ne. Idan wannan ya nuna muna da gaske waɗannan mutane suna gaba ne da hasadan iyalan gidan manzon Allah.
Ba ka riƙi imami ne mushkila ba, a ka riƙi ɗan gidan manzan Allah, ɗan manzan Allah a matsayin imami shine mushkila ga wannan al'umma. To sai aka zama abin al'ajabi, wa'annan mutaqassilan wa'anda ba su san kan gadon al'amari ba sun yoma abun hawan ƙawara, wai a tunaninsu hatta da riƙo da maluman mazhaba yana daga abin suka ga Shi'a. Da kyau, so da yawa Bahaushe ke cewa allura takan tono galma, shi zai faru a yanzu. Da inayan Allah za mu ɗora waɗannan malaman a bisa mizani ɗaya bayan ɗaya, amma wanda muke magana yanzu Abu Hanifa. Bari mu masa aski da kwasa, amma kafin in faɗa, saboda na'am, ni ma za ni mai nawa bulolin. Ya kamata in yi faɗi tarjuma ɗinsa, in sannan in faɗi maganganun malamai a kansa, domin sadda nawa raddi ya zo kansa kasancewa ni ma ina da magabata. Kuma a ɗabi'anmu yadda muka saba, muna dafa guna ne da ruwan jikinta, muna dafa guna ne da ruwan jikinta. Wannan raddin gaba ɗaya zai tsaya a cikin gidan Ahlus sunna ne. Duk abin da za ka ji, duk gobarar da ta tashi, chemical ɗin naku ne, shi na haɗa. Ba ni da buƙatar in tsallaka, a'a, za mu faɗi abin da an mawƙif ɗin su malaman a kansu. Za ku ga yadda suka kakkafirta juna, suka aibanta juna, wanda shine waɗannan suka jahilta, suka ɗauka cewa biyayya ga maluman mazhaba wani abu ne musallamun masakin, ba su san cewa abin ba haka yake ba. Su kansu malaman mazhaban wannan ya soki wannan, wanda da inayan Allah subhanahu wata'ala za mu tabbatar da wannan har sai ya zama cewa ya fito a fili kamar rana a sararin samaniya. Kuma irin yadda muka sha faɗa cewa wayannan ababuwa da muke tsaye a kansu na difa'i ga ahlul baitin nubuwa salamullahi alaihim, da haɗa gaba da ƙiyayya da duk wanda ya saba musu kowaye, wannan shine abin da yasa wala Allah wani yake jin cewa muna ɗiban zahi sosai a lokacin da muke mai da martani. Na'am, sanda kake ga an ɗauko su banzaye an fifita su akan iyalan gidan manzan Allah, wanda ya san kadarin manzan Allah, kadarin iyalan gidan manzan Allah, yakan fita hayacinsa a lokacin da yake kalle yadda wannan al'umma aka batan da ita take watan gaririya, tana bin wa'yansu wa'yanda Allah bai saukan da hujja ko dalili akan biyansu ba. Babban musiba shine idan ka bi wa'yanda Allah da manzan Allah ya ce abi, alƙiyamanka ya tashi. Kuma za mu nuna muku cewa magana akan sukan waɗannan mazahib ba wai 'yan Shi'a dai suka yi ba, malaman ku kansu sun yi. Za ni ɗan yi nuni kaɗan kafin mu shiga tarjuma ɗinsa da maganganun malamai a kansa, daga nan mu je magana aƙidansa, mu je magana akan maganganunsa da yayi na raddi akan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi da abin da ya kama da wannan. Daga nan kuma mun iya lalabo ko Maliki mu ɗora muku shi akan mizani domin ku san me yasa mun ka ƙiso, me yasa ba ma bin su. Wani yayi mamaki lokacin da na ce duk wanda ya yi ibada wa Allah da waɗannan mazahib kwara huɗu batacce ne, makomansa wutan jahannama. Ba kawai ina faɗa ba ne, magana ce wadda take magana ce ta wuta da aljanna, magana ce wadda akan addinin Allah, Allah zai tambaye ni. Mutum biliyan nawa suka yi ibada akan waɗannan mazahib ɗin? Dole ne ya zama cewa nan magana ta wuce maganan wasa. A ina faɗi ne jiddiyan, magana ce wadda take da tushe a cikin littafin Allah da maganganun manzon Allah. Amma radda yanzu mun ka ɗora wannan bisa mizani, rannan za ku fara gane cewa eh, da gaske lalle wanda ya bauta ma Allah da wa'annan mazahib bai da hujja a gaban Allah subhanahu wata'ala. Bari mu ba da misali daga abin da Ibn Hazmin ya faɗa daga wani abu akan wa'annan mazahib ɗin kwara huɗu. A cikin Al-Muhalla na Ibn Hazmin al-Andalusi ya yi tsokaci akan irin wa'annan mutanen da suka ƙyagyautan da mu akan wannan karatun.
Waɗanda suke ganin cewa saɓawa maluman mazhabansu ɓata ne, bal har ya zanyau abin suka ga 'yan Shi'a, ake tuhuman mu da mu zo mu faɗi matsayinmu akan waɗannan mulhidan. Idan ka koma a cikin Al-Muhalla, mujalladi na biyu, a mujalladi na ɗaya, juz'i na biyu, shafin takarda na 17, a shafin takarda na 17 yake cewa a ƙarƙashin mas'ala ta 178, yana ka bayan da ya kawo sassaɓanin da ke da kwai wanda maluman mazhaba suke yi, nasi yayi nan su su yi nan, wani sahabi yayi nan su su yi nan, sai ya ce wa qala ba'dhum, ya ce sashen su ya ce haza mimma ta'azumu bihi balwa, wannan yana daga abin da musiba take girma a kansa. Falau kana fardan lama khafiya alal ulama, da wannan farilla ne, ya ce da wannan ba zai faku akan malamai ba. Qulna, ya ce sai muka ce na'am, ma hafiya bai faku ba, kada arafahu jami'u sahaba, dukkanin sahabbai yake cewa radiyallahu anhum sun yadda da sun san wannan, wa qalu bihi, a kuma sun faɗi wannan magana. Na faɗa cewa na ɗebo maganan da inda ke cewa wa qala ba'dhum, sai ya ce wa qalu bihi wa ha'ula'i al-hanafiyun, sai ce wa'annan masu bin mazhaban Abu Hanifa qad awjabu al-wudu'a min kulli dammin kharijin min al-lafat. Yace wayannan mutane mabiya mazhaba Abu Hanifa, in ji Ibn Hazm al-Zahiri, ya ce sun wajabta alwala ga duk wani jini wanda ya fita daga dasashi, aw jasadin, aw jasad, aw jasad ko jiki, aw min al-qaras ko jinin da ya daga gyatsa, wa huwa amrun ta'azuma bihi balwa. Yake wannan wani al'amari ne wanda musiba take girma a ce a wannan addini akwai wata mazhaba wadda in ka yi alwala in jini ya fita a dasashinka alwalanka ya kare. Inji Ibn Hazmin, wannan yana sukan wani fatawa ta wayannan malaman. Yace wala ya arifuhu gairuhum, banda su masu bin mazhaba Abu Hanifa, ya ce ba wanda ya san wannan hukunci. Falam yarau zalika hujjatan ala anfusihim, kuma ba su ganin wannan hujja ne akan kawukansu. Yace wal malikiyun, su ko Malikawa, yujibuna tadalluqa, sun wajabta cuɗanya jiki fil ghusli, a cikin wanka, suka ce fardan wannan farilla ne. Wal fawru fil wudu fardan, ya ce sun ka ce gaggautawa ga alwala farilla ne. Tabtulu taharatu was salatu bi tarkihi, suka ce Ibn Hazm yake cewa Malika sun ce tsarki da sallah sun ɓaci in ba a yi wa'in abubuwa ba. Yace wa haza amrun ta'azumu bihi balwa, wannan ma ra'ayi da Malika suka tafi da shi wani al'amari wanda musiba take girma game da shi. Wala ya'rifu zalika ghayruhum, kuma ba wanda ya san wannan hukunci banda su. Falan yarau zalika hujjatan ala anfusihim, kuma ba sa ganin wannan abin da suka tafi akai hujja ne akan kawukansu. Wannan duka Ibn Hazm yana raddi, yana suka ga maluman mazhaban akan wasu fatawoyi da suka gina al'umma akai waɗanda ma anzalallahu biha min sultani. Wannan ba mu ba dan Shi'a ba ne, malami ne na maluman ahli sunna. Muna so mu nuna mu ga atafal cewa ba wai kowa da kowa ya miƙa wuya ga waɗannan mazahib din ba. Sai ce wa shafi'iyun, Shafi'awa yarawna alwudu'a min masjid dubur, su ko suna ganin idan mai alwala ya shafi duburarsa sai ya sake alwala, alwalansa ya kwance. Wa min masjid rajulu ibnatahu wa ummuhu, ya ce a mazhaban Shafi'awa suna ganin in mutum yayi alwala ya shafi diyarsa ko uwarsa, shi ma alwalansa ya kare.
Ibn Hazm ya ce wa huwa amrun ta'azumu bihi balwa, ya ce wannan wani al'amari da musiba take girmama game da irin wannan ra'ayi. Wala ya'rifu zalika ghayruhum, banda Shafi'awa ba wanda ya san wanga hukunci a cikin al'ummar musulunci. Akar makallahu, ko mun yi musun wannan mazhabobin ba mu muka fara musun su ba. Sai ke cewa wa na'uzu billah, na'am, falan yarau zalika hujjatan ala anfusihim, kun ba sa ganin wannan hujja ne an kawo kansu. Sai yake cewa summa yarawnahu hujjatan idza khalafa ahwa'ahum, sannan suna ganin wannan hujja ce idan ka saba ma son ransu, ka je kira son ransu, wa taqalidahum, da taqalidin su wa'anda suke koyin da su, in ka saba kai laifi. Ga wani abu sun zo da shi a addini wanda bai da hujja daga Allah ko manzo Allah bin Hazmi, kuma su suna ganin cewa wannan ba haka abin yake, in ma ka saba suna ganin kai ka bata. Sai Ibn Hazm ya ce wa na'udhu billah, muna neman tsarin Allah min misli hadha al'amali, na kwatancin irin wannan aiki fi dini, a cikin addini, wa min an yaqula rasulullah sallallahu alaihi wasallam wali, muna neman tsari daga Allah daga a samu manzon Allah ya faɗa fi shay'in a cikin wani abu, innahu wajibun, a ce wanga abu wajibi ne, annabi ya ce wanga abu wajibi ne ala kulli muslimi, akan kowane musulmi, wa ala kulli mutalimin, ya ce kuma wannan wajibi ne ga duk wanda ya balaga, wa innahu haqqullahi ta'ala, muna neman tsarin Allah, inji Ibn Hazmin, mu samu wani hukunci cewa annabi ya ce haƙƙin Allah ne ala kulli musulmi, akan kowane musulmi, muhtalimin, wanda ya balaga ya mafarki. Summa naqulu nahanu, sannan mu mu ce laysa huwa wajiban, wannan abin ba wajibi ba ne, wala huwa haqqullahi ta'ala, mu ce wanga ba haƙƙin Allah ba ne. Haza amrun, ya ce wannan wani al'amari ne taqasha'iru minhu julud, fata takan yi makarkata, takan yi makyarkata akan irinsa. Walhamdulillahi rabbil alamin, ya ce godiya ya tabbata ga Allah mai renon talikai, ala azimi ni'mati, akan girman ni'iman da ya ba mu muka kauce mu wannan hadari, inji Ibn Hazmi. Idan in ka koma a farkon wannan mas'ala ta 178, ya koro duk yadda aka yi nan, annabi ya ce farilla ne, su ce ba laifi, nan ya ce ba a yi, su ce ana yi. Wai wayannan su ne ashiryayyun waɗanda in baka bi su ba ma ka shiga uku. Ibn Hazmin a nan yake kwance musu zane a kasuwa, yake faɗan irin abubuwan suka zo da shi a addinin Allah wanda Allah bai saukar da hujja a kansa ba. Kuma yake in ka kibi su ga cewa kai kai ne ka ɓata. Annabi ya hana, su ce ana yi, annabi ya ce ana yi, su ce ba laifi. Za mu tabbatar da wannan a fiqhun Abu Hanifa. Idan wannan al'umma ashe ta ginu ne akan fanɗare ma Allah subhanahu wata'ala, aka haka ta ginu. Saka duk wanda ke bin wa'annan mazahib al-arba'a ba mazhabobi ne da ke ɗabbaka hukuncin Allah ba. Kuma muna kowane malami muka cimma na wa'annan mazhabobi za mu tabbatar da wannan. Yanzu ga mun akan Abu Hanifa za mu kawo dalilai dalilai na hukuncen da ya zartar waɗanda babu hujja daga Allah ko manzon Allah. In mun zo kan Malik haka za mu yi. Amma abin al'ajabi a yau in kai imaminka Ja'far Sadiq alaihi salam ne, a yau in kai imaminka a immatu Ahlul Bait ne 12, alƙiyamanka ya tashi. In ka zauna lafiya ka zaɓi waɗannan a'immatu dalala su zama su ne jagorori addinin ka, ka huta. Mu je akan tarjuma ɗin Abu Hanifa a bakin malaman ahli sunna, mu ji wane ne Abu Hanifa. Idan muka koma a cikin Siyaru a Alamin Nubala'i na Az-Zahabi a mujalladi na 6, shafin takarda na 563, tarjuma ta 994, ya ce Abu Hanifa wanda ya mutu shekara na 150, ya ce al'imamu Faqihul milla, alimul Iraq, Abu Hanifa, An-Nu'man bin Sabit bin Zawda At-Taymi Al-Kufi, Maula Taymullah bin Sa'laba. Haka yi ta'arifinsa. Sai Zahabi ya ce, yuqalu, ana cewa shi Abu Hanifa innahu min abana'il furs. Lalle Abu Hanifa yana daga cikin ‘'ya'yan ɗiyan Farisawa. A ƙarƙashin wannan akwai wani abu mai ban dariya wanda daƙiƙan dolayen Saudiya suke yi. Suna cewa ‘'yan Shi'a masu bautan wuta, saboda mi Iran a jiya suna bautan wuta kafin musulunci. Wato, shi ne amfanin ka samu maƙiyi mai hankali. Amma da yake mu muna da hankali, mun san cewa cibiyan bautan gumaka Saudiya ce, amma mu ba ma kiransu ɗiyan masu bautan gumaka. Musulunci ya rushe wannan. Amma har yau za ka ga malami da jibgegen geme da ɗangele, amma in ya buɗe baki don wauta sai ka je na cewa ai wayannan majusawa ne. Wani abu alajabi daga harin da suke kai ma 'yan Shi'a, har da cewa 'yan Shi'a sun bi iyalan gidan manzon Allah ne saboda jinin Farisanci, cewa Shaznan ta auri Imamu Husaini alaihi salam, ta haifi Aliyu Zainul Abidin salamullahi alaihi. Amma wani abin shawa, duk wani kusa a duniyan sunna wanda an madogara gare su kan ilimin hadisi ba farishe ne. In ka ɗauka Bukhari ba balarabe ba ne, Muslim ba balarabe ba ne, Abu Dawud ba balarabe ba ne, a wannan me ke da suna, duk waɗannan ma'abota sihahu sitta nasu babu balarabe, duk 'yan Iran ne, duk Farisawa ne. In ka komo ma wanda ake ji da shi a duniyar mazhabansu shine wannan da muka ɗora a bisa mizani, Abu Hanifa ba Farisi ne. Amma duk da haka mu ba mu ce musu suna bin masu bautar wuta ba. A'a, wai mu da ke bin iyalan gidan manzon Allah waɗanda tsatsansu in kalli safa wane ɗan wane zai koma ko za su koma zuwa ga Ali da Fadima, zuwa ga manzon Allah, mu ke bin Farisawa ba su ba. Ka kalli wannan malam dan ya hito ma fili ka gane kin Allah tsagwaro na waɗannan mutane. Duk wani rubabbe in yana magana da ce ai Iran suna bin Ahlul Bait ne saboda jinin Farisanci. A kai yanzu ba ga Abu Hanifan ka ba Farishe ne, Buhari ba Farishe ne, ba dan Iran ne, ba Balarabe ba ne. Duk wani jagora a ruwaya, duk wani jagora a fiqihu, duk wani jagora a tafsiri, duk wani jagora a lugga, wallahi duk ba Laraba ba ne, ƴan Iran ne. Amma su nasu Iraniyawan, Farisawan, su ‘yan albarka ne, nasu na ƙwarai ne, don me nasibai sun ka samu su. Duk wanda an maƙiyin Allah ba Farishi nasu ne, amma mu duk wanda an masoyin Allah in ba Farishi ne ba majusi ne. Kai ka ji wa'annan dolaye malam. Ga su da nasu Farisawa, amma nasibai su ne al'ataqiya. Ga mu da wa'yansu wa'yanda Farisawa ne, amma al'ataqiya wai su ne almajus. To inda ba dan awo da ma'auni bi ba ya jama'a, ga Zahabi ya faɗa muna cewa Abu Hanifa babansa ba Farisi ne, ɗan Iran ne. Me yasa ba mu ji kuna cewa Abu Hanifa ba majuse ba? Me yasa?
Ba ma jin kuna magana ko da wasa. Ban taɓa jin wani basalafi, ban taɓa jin wani ahli sunna ya buɗe baki ya ce Abu Hanifa ai ba majusi ne. Dan me? Yana bautan kakan shi ai bautan wuta yake yi. In ka yanke mu mutanen Farisa ko mutanen Iran hukunci da cewa masu bautan majusawa ne saboda kakannin su, to Abu Hanifa ma kakan shi haka. Kaga awo da ma'auni biyu. Wa'annan mutane sun yi bankwana da adalci. Ba nan zancen yake ba. Mu koma a tarihul Baghdad, a tarihu Baghdad aw Madinati Salam, a tarihu Baghdad ana Khatibul Baghdadi, mujalladi na 13, shafin takarda na 324, a inda yake magana akan zikiru man ismuhu Nu'man, ambaton wanda ke da sunan Nu'man, a ƙarƙashin tarjuma ta 7296, ya ce an Nu'manu bin Humayd Abu Qudama, afu afu afu, a shafin takardar 325, a ƙarƙashin tarjuma ta 700 ta 7297 shine tarjumansa. Sai ce an Nu'manu bin Sabit Abu Hanifa At-Taimi, ya ce imamu ashabur ra'ayi, liman jagora na masu bauta Allah da ra'ayi, wa faqihu ahli al-Iraq, masanin fiqihun mutanen Iraq. Ra'a Anas bin Malik, ya ga Anas dan Maliki. Wannan magana ƙarya ce. Za mu zo mu yi naƙadin, zan yi ƙaryata wannan magana. Abu Hanifa bai riski ɗaya daga sahabbai ba, ƙarya ake yi. Zan zo yi naƙadin wannan magana, zan zo yi naƙadin can. Wanda zai nuna maka cewa ce wanda aka ga, ce wanda aka yi, ya ji Anas ya haɗu da Anas ɗan Malik, har kuma ma yana daga cikin waɗanda suka haɗu da tabi'ai na waɗanda suka haɗu da waɗanda sahabbai, ƙarya ne. Abu Hanifa bai haɗu da sahabi ko guda ba. Za mu tabbatar da wannan in Allah ya yarda. Ya kawo jeri na nasabansa na waɗanda ya haɗu da su da abin da ya kama da wannan, ba shine nake nema ba a nan. In ka zo shafi na 329, ga yana na azabero a kai, sai ke cewa an ba'ana Muhammad bin Ahmad bin Zirqo akhbarana Muhammad bin Abbas bin Abi Dakhl Kharrawi حدثنا أحمد بن محمد بن يونس الخافز حدثنا عثمان بن سعيد الدارمي قال سمعت محبوب بن موسى يقول سمعت ابن أكبر يقول ولد أبو حنيفة، عفوا، ولد أبو حنيفة وأبوه نصراني. An aifi Abu Hanifa sadda aka aife sa ubansa Kirista ne. Billahi alaikum ya jama'a. Sanda aka aifi Abu Hanifa uban Abu Hanifa Kirista ne. Amma saboda tsaban ƙin Allah, ka baro ɗan Muhammadun Rasulullahi, ka baro Ja'far Sadiq alaihi salam dan kana maƙiyin Allah lamba na farko, ka bi wannan banzar. Yace an haifi Abu Hanifa ubansa yana Kirista. Ga yana Khatibul Baghdadi ne, ba a kafi ba ne, ba ku tafi tarajim din mu ba ne na abin da ya shafi ala la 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 littafan ku ne ana jikan malam. Haka muke gasa ku da kayan ku. Chemical ɗin da muke haɗa bomb wanda muke dagargaza ku, kayan ku ne kuke ɗauke da abin ku. Illa mu mun san yadda ake haɗawa ne, ku kuna tafiya da shi ba ku iya haɗawan ba. Daga za mu ci gaba da ɗana muku shi muna baje ku da hujja. Idan an haifi Abu Hanifa babansa yana Kirista, billahi alaikum, ina mahaɗa da ɗan Muhammadu Rasulullah da wannan banzar? Amma wai yanzu wai wani ka samu wani mara kunya wai yanzu ka yana maganan wai an soki imanin Ja'far Sadiq alaihi salam. Wani mara kunya dole wai yanzu ka ce maka wai kai baka yadda ma baka yadda da fiqihu ko kuma imamancin Abu Hanifa ba, sadda shi bai yadda imamancin Ja'far Sadiq alaihi salam ba, wanda wanga dan manzan Allah ne, wanga uba ne Kirista ne. Iya bata da taɓewa da asara. Idan muka koma a Jami'atul Imam As-Sadiq wa Madaris, Jami'atul Imam As-Sadiq wa Madaris al-Islam al-Ukhra Na Asadul Khaidar, na Asadul Khaidar a shafin takarda na 140 game da maganan cewa tabi'i ne, yake cewa a ƙarƙashin unwanin kana tabi'iyyan, Abu Hanifa tabi'i ne. Hawala al-ba'd, wasu sashen mutane sun yi muhawala an yaj'ala Aba Hanifa, hawala al-ba'd, sashen mutane sun yi muhawala an yaj'ala Aba Hanifa, ya saka Aba Hanifa min at-tabi'ina daga cikin min at-tabi'ina daga cikin tabi'ai. Wa qalu, suka ce innahu asara jama'atun min as-sahaba, suka ce Abu Hanifa yayi zamani da wasu jama'a daga sahabbai, warawa anhum 50 hadisan, bal Aba Hanifa ya ruwaici hadisi 50 daga sahabban nan, wanda wannan ya zo a cikin Abu Hanifa Nu'man na Wahabi Sulaiman. Wannan ma ya zo a Tarihul Baghdad, juz'i na 13, shafin takardar 324. Suka ce ya yi ruwaya ga sahabi 50, ya ruwaici hadisai kamar 50 ga sahabbai. In haka ya tabbata, Abu Hanifa ya gawa tabi'i ne, an ƙara mai daraja wa abunsu. Wa hazihi wafiyatu sahaba allazina za'amu annahu rawa anhu. Malam zai ce to ga wannan shine cikawan sahabban da Abu Hanifa ya yi ruwaya gare su. Shi Abu Hanifa an haife sa ne, an haifi Abu Hanifa shekara na 80 na hijira. Mu kiyaye, an haife sa shekara na 80 na hijira. An haifi Ja'far Sadiq alaihi salam shekara na 83 na hijira. Amma a ina ne rudun ya zo? Shi Abu Hanifa an haife shi shekara na 80 na hijira, sai aka ce ya haɗu da wani gungun sahabbai. Wayannan gungun sahabban Abu Hanifa ya yi ruwaya gare su, hakan ya nuna Abu Hanifa tabi'i ne, amma ƙarya ne. Na ɗai suka ce akwai Abdullahi bin Anis al-Juhni. Wannan Abdullahi bin Anis al-Juhni wanda aka za'ama Abu Hanifa ya haɗu da shi, ya mutu a Sham shekarar hijira na 80. An ga? Wata ruwaya ta ce a'a, shekarar hijira na 54 ya bar duniya, a sharha ɗin musan ɗaya Abi Hanifa. Idan duk wanda muka ɗau tarihi, mu ɗauka ya bar duniya shekarar hijira na 80 ɗin, kaga ba zai yi a haɗu ba. Allahumma sai in uwa Abu Hanifa ta kai mai ta kai Abu Hanifa ne gun Abdullahi bin Anis a cikin ragan goyo. Yalla a nan yayin ruwaya, tunda dan baiwa ne, can gaba wurin fada'il da manaqib din za ku sha mamaki. Ku jira mu. Sau da yawa allura take tono galma. Na'am. Dan haka ya kuma ma tarihin wafatin wannan sahabin da aihuwar Abu Hanifa ba da za a su haɗu. Sannan na biyu shine Abdullahi bin al-Haris Az-Zubaidi, shine ƙarshen wanda ya mutu a Misira a cikin sahabbai. Ya mutu shekara na 86. An haifi Abu Hanifa shekara na 80. A ina suka haɗu? Dan tsaban renin hankali, ina suka haɗu? Wannan ya mutu a Misira shekara na 86, wannan haife shekara na 80, kuma a ce sun haɗu har yayi ruwaya. Haka aka ɗauko banzaye, aka girmama su, aka kambama su, aka ba al'umma, har ana iya hidda ka musulunci a kansu. Shiri ta banza da ifi mala. Ku bar imaman shiriya, iyalan gidan annabta, ku kamo inan banzaye.
Sahabi na uku shine Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda ya bar duniya ya mutu a Madina shekara na 79 na hijira. A shekara na 78, afwan, shekara 78 na hijira. A ina sun ka haɗu? Kaga ko da Abu Hanifa ya zaka ya shi ya bar duniya da shekara 2 aka haifi Abu Hanifa. Na huɗu, Abdullahi bin Abi Aufa al-Aslami, wanda ya bar duniya shekara 85. Kaga Abu Hanifa na ɗan shekara 5 ya mutu, a ina suka ɗauki ruwaya gare shi? Da Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, wanda ya bar duniya shekara na 88, shine ƙarshen wanda ya mutu a cikin sahabbai a Madina. Kaga wa'annan in an ka kalli nisa na makanin da ke tsakaninsu da inda Abu Hanifa ka rayuwa, wanga Misira, mu kiyaye, wannan Madina, wannan nisan da tafawut da daidaito na shekaru ko tserayya ya nuna ƙarya ne aka yi, an yi arin gizon shekaru, an yi maguɗi, an yi cuku-cuku da a ƙara ma wannan banzan ƙima da daraja ya zama tabi'i. Amma haƙiƙanin al'amari ba tabi'i ba ne. Ƙadarin da su mabiyansa suka nema su bashi, su ƙara mai ƙima da kwaliti, su ɗaga can sama ya zama tabi'i mai daraja ta biyu a gunsu, to ƙarya ne. Abu Hanifa bai haɗu da sahabi ko guda ba, bai haɗu ba da sahabi ko ƙwara ɗaya. Wannan yasa suke kawo iskal wajen haɗuwan Abu Hanifa da Ja'far Sadiq alaihi salam, saboda suna fahimtar wa'yansu su ga ai ba Ja'far Sadiq alaihi salam bai haɗu da kowane sahabi ba, amma kuma sai a ce Abu Hanifa ga muhawarar sa Ja'far Sadiq alaihi salam, wanda duk za mu zo akan su in Allah ya yarda. Ya aka yi haka? Sai suka fannada karatun Abu Hanifa ga Ja'far Sadiq alaihi salam. Dan me? Sun ginu akan cewa ya riga shi, ya girme shi, bal ya yi zamani da wasu sahabbai. Mu kiyaye da kyau, idan wannan ya nuna ashe wannan shubahan da aka kawo ita kaɗa wa'yansu a wannan irtiba ta ruɗar da su, ta rikitar da suwa. Amma a gurguje wannan maganan yuyuyu ne, ƙarya ne, bai haɗu da wani sahabi ba. Balantana har su yi ruwayan, har yayi ruwaya 50 daga waɗannan sahabban. Ya gama rayuwansa waɗanda dai da an kai magana, to bai haɗu da su ba. Wasu shekara da wannan aka ya mutu a shekara aka haifai, wannan ya riga shi da mutuwa da shekara 2, wannan kuma yana ɗan shekara 5, wannan ɗan shekara 8, haka abubuwan sun kaya. Ta ina ya zama ya haɗu da waɗannan sahabbai har kuka bashi matsayin tabi'i? Idan muka sake komawa a cikin Tarihu Baghdad, mujalladi na 13, shafin takarda na 394, ya ce zikiru ma qalahu ulama'u fi zammi ra'ayihi wa takhziri anhu ila ma yattasilu bi zalika min akhbarihi. Yace ambaton abin da malamai suka faɗa na zargin ra'ayin Abu Hanifa da tsoratar da mutane daga Abu Hanifa da abin da ke saduwa da wannan na labarun da suka shafi haka. Ba za mu iya karanta komai a ciki ba, amma zan ɗan tsitsa muku wata tsaraba a wannan littafi domin wa'annan da ke titiya da wannan banzan su gane cewa ba su kama komai ba, ku komo ma iyalan gidan manzan Allah. In dai dan wannan ne kuke sukan Jafar Sadiq alaihi salam, ba ku kama komai ba, billahi al'azim za ku je wutan Allah in ba ku tuba ba. Ga abin da ke cewa. Yace akhbarana Abu al-Hasan Ali bin Ahmad bin Ibrahim al-Bazzar bil Basra. حدثنا أبو علي الحسن بن محمد بن عثمان الفسوي حدثنا يعقوب بن سفيان حدثنا محمد بن عوف حدثنا إسماعيل بن عباس الحمصي حدثنا هشام بن عروة عن أبيه قال كان الأمر في بني إسرائيل مستقيما.
Yace al'amari bai gushe ba a cikin Bani Isra'ila yana miƙe, ba a samu matsala ba na addini, hatta na sha'a fihim abana'u sabaya, sai da aka samu iyan ribabbun yaƙi sun girma a cikin Banu Isra'il. Faqalu bir ra'ayi, suka fara faɗan ra'ayi a cikin addinin Allah. Fa halaku, nan suka halaka, wa uhliku, suka halakar da kuma al'umma. Wannan ruwaya ita ce ta farko na abinda malamai sun ka faɗa akan Abu Hanifa. Kada mu manta, Abu Hanifa an haife shi ubansa yana Kirista, ribabbe ribo ubansa an kai, an ribo uban shi ne daga yaƙi. Bari mu ji daga ruwayoyin ahli sunna akan abinda aka faɗa akan iyan ribabbun yaƙi, wanda har yau dan ɗaya duniya ba ta da gaskiya aka daidaita kafaɗarsa da Jafar Sadiq alaihi salam, bal har a samu ɓacewan basira wai mutum ya zaɓi wannan ya bar ɗan gidan manzon Allah. A ruwaya na uku yake cewa akhbarana bin Zirqon, akhbarana Usman bin Ahmad Daqa, haddathana Hanbalu bin Ishaq, haddathana Humaydi qala sami'tu Sufyan yaqul kana hadha al-amru mustaqiman hatta nasha'a Abu Hanifa bil Kufa والربيع بالمدينة والبتي بالبصرة. Yake cewa Sufyan Sauri yana cewa wannan al'amari na addini bai gushe ba yana miƙe har sai da aka samu Abu Hanifa ya kulla a Kufa, aka samu Rabi'a a Madina, aka samu Bitti a Basra. Qala sai yace summa nazara ila Sufyan, sai yayi dubi zuwa ga Sufyan, faqal fa amma baladukum, amma garinku, fa amma baladukum, amma garinku, fa kana ala qawli al-ata, ya kasance akan magana da Ata'u mala Ata'u yayi. Summa qala Sufyan, sai Sufyan yace nazarna fi zalika, mun yi dubi a cikin wannan, fa zananna, muka zata, annahu lalle shi kama qala Hisham bin Urwa an abihi, al'amarin ya zo kamar da Hishamu dan Urwa ya faɗa daga babansa, inna amra bani Isra'il, cewa lalle al'amarin bani Isra'il bai gushe ba yana miƙe mu'tadilan daidai, hatta zahara fihim mauluduna abna'u sabaya, har sai aka samu aifaffu na ƴaƴan ribabbun yaƙi na al'ummomin su. Fa qalu fihim bir ra'yi, nan sun ka fara faɗin ra'ayi a cikin bani Isra'il. Fadallu wa adallu, suka ɓace, suka ɓata kuma suka ɓatar. Qala Sufyan, sai Sufyan yace fa nazarna, sai muka duba, fa wajadana Rabi'atu bin ibn Sab'in, sai muka samu Rabi'a dan ribabbu ne, wal Batti ibn Sab'in, muka samu Batti dan ribabbu ne a wurin yaƙi, wa Abu Hanifa ibn Sab'in, muka samu Abu Hanifa dan ribabbu ne a wajen yaƙi. Wa nara anna haza min zaka, muna ganin wannan bannar da Abu Hanifa da wa'annan mutane suka zo da ita addinin mu daga abin da ya faru ne a cikin me Bani Isra'il. Daga abin da malamai suka faɗa akan wannan, bayan mun ji waɗannan abubuwa a ruwaya na 10, namba na 10 a cikin wannan unwani, yake cewa akhbarani Azhariyu haddathana Abul Fadl Shaybani haddathana Abdullah bin Ahmad Jassas haddathana Isma'il bin Bishr قال سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول ما أعلم في الإسلام فتنة بعد فتنة الدجال أعظم من رأي أبي حنيفة. Yace ban san wata fitina ba a cikin addinin musulunci, wannan fitina mafi girma a cikin musulunci daga fitina mai girma min ra'ayi Abi Hanifa, daga ra'ayin Abu Hanifa. Kaga ga wani malamin ku yana kallon ra'ayin Abu Hanifa. In an fidda fitinar Dajjal, babu wata fitina mafi girma a addini irin ra'ayin Abu Hanifa. Billahi alaik, yanzu abinda malaman ku suka faɗa a kai, kai duk ba gansa ba, kai duk ba gansa ba, ba ka san shi ba ashe. Wai kana kai mana hari, wai mi ra'ayinmu ko kuma akan waɗannan maluma? To gashi muna faɗa maka, takon mu ba namu ba, naku takon ku. Ka ji ba?
Fitinan Dajjal ɗin nan da kuke ta addu'an Allah ya kare mu safiya da yamma, wanda kuna da addu'o'i ma'surat waɗanda kuke karantawa don fitinar Dajjal. To fa kaji wannan malamin naku ya ce in an ka fidda fitinar Dajjal, bai san wata fitina ba a addinin musulunci mafi girma daga ra'ayin Abu Hanifa. Wannan ruwaya ne ko maganganu suka zo a cikin turasu ɗinku daga malamanku. Duk abin da ka ji, duk zafinsa naku ne. A nan ba na 10 wannan magana yake cewa akhbarani Abul Farraj Tanajiri حدثنا علي بن عبد الرحمن بقائي بالكوفة، حدثنا عبد الله بن زيدان، حدثنا كثير بن محمد الخياط، حدثني إسحاق بن إبراهيم أبو صالح الأسدي قال سمعت شريكا يقول لأن يكون في كل حي من أحياء خمار خير من أن يكون فيه رجل من أصحاب أبي حنيفة. Wallahi العظيم haka ne. Wannan malamin me yake faɗa? Yace a samu a kowace unguwa kuna da jaki, jaki a kowace unguwa ya zan akwai jaki. Kun ga wannan jakin? Yace to a samu kowane ɓangare na garuruwa ko unguwa akwai jaki. Yace yake cewa khairun shi yafi min an yakuna fihi rajulun min ashabil Abi Hanifa. Yahi a ce a wannan garin ko a wannan unguwa akwai wani mutum ɗai na daga mutanen Abu Hanifa. Ga malamin ku yana cewa a samu a unguwa ko a samu a gari ko a samu a wani ɓangare kamar irin ƙaba, a samu cewa akwai wani, akwai jaki a nan, yahi a ce akwai mutum guda na mutanen Abu Hanifa. Ba maganar mu bace, Allah cikin mala zancen ku ne. Irin yankin Buza a ce akwai wani jaki a wannan wuri, to yahi a ce akwai wani mutum guda daga mutanen Abu Hanifa. Amma abin takeici an samu wani, wallahi an samu wani wanda yake bacin Ja'far Sadiq alaihi salam saboda Abu Hanifa. Mu ose to ba mu sani ba, amma dai shi wannan malamin abin da yake gani ahli sunna ne, ya ce a samu jaki a irin yankin Buza, to yayi a ce akwai mutum guda daga mutanen Abu Hanifa. Kar ku zarge ni, ya daka aukata wa fukan nafa, hannunka ya kulle, bakinka ya busa. Ku ga bala kun kira mu ne kawai kuka ba mu aiki, za mu muku in Allah ya yarda. Na'am, biya karatun yana da zafi sosan gaske, sai an jure, amma ku yi haƙuri da shi haka. Ashe in har akwai wani malami daga malamanku wanda ke cewa a samu a wani area akwai jaki a wannan area, yayi a ce akwai mutum guda na Abu Hanifa. Billahi alaika, ina ne ina ga mazhaba, ina ne ina yin katon banzan wanda har zaka raba ni Jafar Sadiq alaihi salam ka haɗan da shi, wanda har zan abin zargi ne da ke bin ɗiyan manzan Allah, kai kana bin ɗan Kirista, ɗan ribabbu bawa. Haba jama'a, ina hankalin ku ya tafi? Mi manzan Allah ya muku ki gaba da ɗiyansa? Mi Fadima Zahra ta muku ki faɗa da ɗiyanta? Me yasa ba ku san ɗin manzan Allah ne? Me ya muku wai? Billahi alaikum, ku dawo a cikin shiryan ku. Har yau muka je a wannan littafin Tarihu Baghdad, mujalladi na 13, shafin takarda na 997, a ƙarƙashin nomba na 14, ya ce akhbarana bin Fadl, akhbarana bin Darastawaihi, حدثنا يعقوب، حدثنا أبو بكر بن خلاد قال سمعت عبد الرحمن بن مهدي قال سمعت حماد بن زيد يقول، سمعت حماد بن زيد يقول سمعت أيوب وذكر أبو حنيفة. Inda yake cewa na ji Hammadu ɗan Zaidu yana cewa na ji Ayuba ya ambaci Abu Hanifa, sai ya ce yuriduna an yutfi'u nuran lahi bi afwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu. Da ya ambaci Abu Hanifa yake suna nufin su bice hasken Allah da bakunansu, amma Allah ya ki sai dai ya cika haskensa. Kaga daga malamanku akwai waɗanda ke kallon Abu Hanifa yana yunƙurin bice hasken Allah ne, illa Allah ya ƙi ne sai ya cika haskensa. Yana wa musulunci makida ne, amma ku kalla yadda basiran ku ta daɗe, kuka bi ɗan Kirista, ɗan ribabbu, ba Farisian inda kuke cewa masu bautan wuta na Shi'a, amma kun kuka kuna, naku shi mumini ne. Amma inda ɗan Shi'a ne da shi kenan ba majusi ne. Malam, a haɗa kaɗai hayaniya da tumakai, malam, wata ibtila'i ne, wato jarabawa ɗan Shi'a ta yi yawa. Ko maƙiyar zan sai aka samu gauga'u daƙiƙai wanda ba su aiki da ƙwaƙwalwa sa. Idan muka koma har yau a ƙarƙashin namba na 17, inda zan kaka tsaye sinadin saboda lokaci na tafiya, yake cewa na ji Auza'i yana cewa mala ahsif, abinda bai ƙididdige shi, ya ce amma yana cewa amada Abu Hanifa, Abu Hanifa ya karkata ko ya je ila ural Islam, zuwa iggon musulunci, fana qadaha, ya dinga warware yaggon musulunci urwatan urwatan, igiya igiya. Kaga Auza'i malamin ku ne, yace Abu Hanifa ya warware yaggon musulunci igiya igiya. Billahi alaikum, yanzu wanda malaman ku suka yi shaida ko suka ce ya warware addinin musulunci igiya igiya, irin wannan ne zaka ce mana mu bi? Wai haka kai tambayin imanin mu ta kwan mun yarda da su. Ku jira, akwai labari gaba, wallahi akwai labari. Wannan mun dan son kwankwasa kyaure ne. Har yau muka koma a ƙarƙashin namba na 19, bayan ruwan suka zo daga Sufyanu Sauri, yace izja'a na'ayu aba izja'a na'aya Abi Hanifa, labarin mutuwa Abu Hanifa, lokacin da izja'a na'ayu Abi Hanifa, lokacin da labarin mutuwar Abu Hanifa ya zo ma Sufyanu Sauri, malamin ku ne. Faqala, sai yace alhamdulillahi allazi araha almuslimina minhu. Sai Sufyan Sauri yace yabo ya tabbata ga Allah da ya hutar da musulmi daga Abu Hanifa. Laqad kana yanqudu ura al-islam, lalle ya kasance yana warware igwan musulunci urwatan urwatan, igiya igiya, ma wuli da fil islam. Sufyan Sauri yake cewa a cikin addinin musulunci ba a haifi wani ɗa ash'amu mahi shu'umci ala alil islam daga mutanen musulunci minhu daga Abu Hanifa. Kaga ashe ɗan iska ne, to kuma ɗan iskan sai ka biya tai shu'umin ɗa ne a cikin addinin musulunci. Wai har ka saka muna bin Jami'ar Zarika alaihi salam dan ɗaya mun yi arha, wai ka saka tambaye mu wai maganar imanin mun sai makama ji da gare mu, miya miye a matsayin su gare mu, ga matsayin na su gare mu gashi ba ta kwan kukan ku ga abin kuka faɗa kansa. Wannan duk karama ce, babbar magana ka je a namba na 22 a shafi na 399 a cikin wannan mujallar da na haska na 13, yake cewa akhbarana Abu Ala Muhammad bin Hassan al-Warraq, akhbarana Ahmad bin Kamil al-Qadi, akhbarana Muhammad bin Umar النرسي, أخبرنا محمد بن عبد الله الشافعي, أخبرنا عبد الله بن محمد، أخبرنا عبد الملك بن محمد بن عبد الله الواعي، أخبرنا أحمد بن فضل بن خزيمة قالوا حدثنا أبو إسماعيل الترمذي، حدثنا أبو توبة، حدثنا فزاري قال سمعت الأوزاعية وسفيان يقول، yake cewa naji Auza'i Da Sufyanu Sauri suna cewa ma wulida fil Islam mauludun ash'amu alaihim, ba a haifi wani ɗa abin aifawa ba a cikin musulunci mafi shu'umci, mafi shu'umci daga Abu Hanifa. Sai Shafi'i ya ce sharrun alaihim min Abi Hanifa, ba a samu ɗa mafi sharri ba in ji Shafi'i daga Abu Hanifa. Kaga ashe Shafi'i wanda ɗayan maluman mazhaba ne da kake tambayan imanin mutakon da su, shi kanshi yana ganin cewa Abu Hanifa yana daga cikin mafi sharrin ƴaƴan da aka haifa a cikin addinin musulunci. Maliku bin Anas ma ya faɗi haka. In ka koma a cikin wannan dai mujalladin na 13, shafin takarda na 40, na 400, a ƙarƙashin namba na 31, yake ce inda koro hadisi na cewa haddathana Walid bin Muslim qala li Malik bin Anas, ya ce Malik da Anas ya ce min ayatakallamu bir ra'yi Abi Hanifa indakum, kai ana maganan ra'ayin Abu Hanifa gunku? Qultu na'am. Yace mu Maliku eh. Yace ma yanbaghi, qala sai Maliku ya ce ma yanbaghi li baladikum an tuskana, in ku haka ne bai kamata a zamna garin ku ba. Kaga Maliku bin Anas da ya tambaye wani ya ce garin ku ana karanta ra'ayin Abu Hanifa ne kuke kira fiqhun shi? Yace bai, ya ce in ku haka ne to bai kamata a zamna garin ku ba. Kaga wannan dolan yana magana wai maluman maza ba su malum can ga Shafi'i ya ce shine mafi sharri ƴaƴan da aka haifa a cikin musulunci, nan ga Maliku ya ce in dai ana faɗin ra'ayin Abu Hanifa a gari to wannan gari bai kamata a zamna shi ba. Kai ko ka zaga tambayar mu maluman mazhaba, alhali wannan duk sun tsine mu juna ba. Bari mu je ka a hankali zaka ji. Kaji Shafi'i ya soke sa, Maliku ya soke sa. A gab da wayannan akwai ruwayoyi da yawa wayanda a cikin su Malik yake sukan Abu Hanifa, amma lokaci ya ƙure, zan rufe da wannan wayan khadiriya jiddan jiddan, ita ce ta 55 a cikin Tarihu Baghdad, shafin takarda na 405, ya ce akhbarani Khallalu haddathani Abdul Wahid بن Ali Al-Fami حدثنا أبو سالم محمد بن سعيد بن حمان قال أبو داود سليمان بن أشقص السجستاني قال ابن مبارك ما مجلس ما رأيت ذكر فيه النبي صلى الله عليه وسلم وآله قط ولا يصلي عليه إلا مجلس أبي حنيفة. Yace babu wani majalisi, ku kiyaye da kyau ya jama'a. Shi wani mai ruwa yake cewa, Ibn Mubarak yake cewa babu wani majalisi da ya gani wanda aka ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi da dai wala yusalli alaihi, amma ba a ma annabi salati, bai taba gani ba. Yace illa majalisu Abi Hanifa, sai majalisin Abu Hanifa. Kaga tsinane ne. Wama kana wama kunna na'tihi illa hafiyan min Sufyan Sauri. Ba ma zuwa inda Abu Hanifa sai mun ɓoye masa Sufyan Sauri, shi in ya gani bai yadda. Kaji ba a majalisinsa wannan malamin da ke tambayan mu imanin mu da shi, a majalisinsa ba a ma annabi salati. Allah ya tsine mu wannan majalisin. Duk majalisin da ba a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam salati ya ambata, Allah ya tsine majalisin da shugabansa. A'immatu dalala kake kiran mu zuwa gare su, in bi wa'annan banzaye, qad dalalta idan wa ma ana minal muhtadin. Ka komo a cikin hayacinka. Sai ka yanzu a nan ya ga yana maganan cewa ba Ibn Mubarak yake cewa bai taɓa ganin wani majalisi ba. Yace ma majalisun, ba wani majalisi. Wannan majalisin wanda ya ce ban zauna wani majalisi ba, ma ra'aitu, wanda ban taɓa ga wani majalisin da aka ambaci manzan Allah cikin, aka ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da dai gashi a ambace a wannan majalisi ba a mai salati sai majalisin Abu Hanifa. A makarantar Abu Hanifa in an ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ma annabin rahama salati.
Yanzu irin wannan tsinannen makaranta ke cewa in yi intima'i zuwa gare ta, ka yaudare ni, addini na ya arha. Ba jama'a, dan dai addini mu yayi arha, mu baro iyalan gidan manzon Allah mun aje tarkacen mu a can, muna fatan a ban mu a nan, mu yi nasarar tashi ƙarƙashin a bayan su, ka kira mu zuwa ga waɗannan tsinannun mutanen. Mu saki ɗiyan manzon Allah mu kama waɗannan ɗiyan kiristoci. Haba jama'a. To kuma wannan shi zai sa ku auna da mizanin ku ku gani. Shin da mu da kowa ke kan shari'a, kowa ke kan bata banyanan nan? Tunda mun gane ba a yi imami ne matsala ba, wane ne imamin ka ne matsala? To mu imaman mu su ne a'immatul afhar, su ne iyalan gidan annabta salamullahi alaihi. Annabin Allah ne ya ce addini ba zai gushe ba yana buwaye sai ya samu a'imma 12 duka su Quraysh, ruwayan ku ce. Kuma wallahi al'azimun ba wanda ya kawo su in ba wannan layin ba. Kuka ce mun bace, mun yi zaɓi sonka. To ko zaɓi sonka ne, mu dai ba ma iya barin iyalan gidan annabi mu kama irin wannan ɗayan kiristocin. Kai ko yanzu wai kiran mu kake mu bar Ja'far Sadiq alaihi salam, mu kama Abu Hanifa wanda haza huwa sha'anu. Ta gaba tafi wannan zafi, wallahi lazim. Ban san halka nawa zani ba, amma za ni ci gaba da bari ne akan wannan mizanin da malaman kaga duk mun kare ba magana malaman shi'a. Abinda ku malaman ku suka faɗa ne, ka zaɓi na zaɓawa. Saboda haka wannan shine wani abu daga cikin abubuwan da malaman ku suka faɗa akan Abu Hanifa. Kafin mu je magana akan aqidan Abu Hanifa da raddin da Abu Hanifa ke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan mu iya gane waye Abu Hanifa. Sannan mu je akan Malik bin Anas, mu ji waye Malik dan Anas ɗin nan, ya ake samu mazhabansa, waye shi. Za mu je da su in Allah da za mu dora muku su akan mizani dan ku san muna da hujjan kin bin su da mustawaye. Muna kallon su a imma din bata ne, na'am a imma ne, amma na bata waɗanda ke kira zuwa ga wuta. Ibada ta hanyar su bai barantar da jazimma. Duk wanda ya san iyalan gidan manzo Allah kibin sola sai ya shiga wuta. Allah ka'inun man kana nan ka iya min gaddama, amma billahi alazim ran kiyama baka saka ka Musa min ba, za ka ga zahiri billahi alazim. Za a ja ka ko baka so za ka je jahannama, wallahi nan za ka kwana. Na rantsi da Allah za ka kwana jahannama. Saboda haka karatun yana da faɗi, ba zan iya kure shi ba. Amma irin malami kamar wannan wanda Ibn Mubarak yake cewa bai taɓa ga majalisin da ake ambaton annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba, ba a mai salati majalisin Abu Hanifa. Wannan nasibin mal'uni yake ce mana mu bi shi, yanzu ka mana insafi. Wannan ba ta yi ga imanin mu ba ne, ba rena mana hankali kake yi ba, ba kana son ka ɗauke mu kaman sakarkaru ba ne. Billahi alaika, ina addini ka raba da gidan manzo Allah ka sani wannan gidan banza da yohi, ka ba sani bin wannan katon. La wallah qad dalalta idan wa ma'ana min al-muhtadin. Ana zan dakata, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد يا أحباب رسول الله، في أمان الله.